الحمد لله وما بكم من نعمة فمن الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله، توكلت على الله، وأفوض أمري إلى الله، والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله، وعلى آله وصحبه المتمسكين بكتاب الله المستنين بسنة رسول الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 ga watan 5 shekara ta 1441 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 22 ga watan 1, yau 22 ga watan 1 shekara ta 2006, 22 yawa, na'am, 22 ga watan 5 shekara ta 1442 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Satin da ya gabata idan muka diba, Ubangiji ya yi mana bayanin cewa siffofin wannan shanuwar sun kammala, kuma sun samu wannan shanuwar kuma sun yanke ta. To bayan sun yanke ta, faƙul nadribuhu bi ba'dha, sai muka ce gare su ku buge ta da sashin wato wannan shanuwar. Amma kafin a faɗi faƙul nadribuhu bi ba'dha, sai aka kawo jumla mu'tarida, wato ita ce wannan ayar wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, saboda ai adafinta cikin masawi nasu, saboda waɗannan tambayoyi da suka kama wa Musa alaihi salam. To idan ka diba ta'annuti na da cin zarafi kuma miyagun ayyuka na bani Isra'il, sannan wannan kashin da suka yi shi ma mugun aiki na. To kafin a ce su bugi wannan mamacin da wani sashi na nagin da suka yanka, sai aka ce wa idh qataltum nafsan. Bayan kun yi waɗannan tambayoyi na cin zarafi ga Musa alaihi salam, kuma dai ƙarshe shi ya kai ƙarshen ku. Wa idh qataltum nafsan, ku tuna kuma sa'ar da kuka kashe rayuwa, fadara'tum fiha, sannan kuka kama tunkuɗe ɗeniya game da sha'anin ita wannan rayuwar. Wato sashe ya ce ba shi ya aikata wannan laihi ba, sannan ya jingina shi zuwa ga sashe. Idan ka diba kashin kai mummunan aiki na, sannan jingina kashin kan ga wanda ba shi ya ba kuma mummunan aiki na. Kaga an samu miyagun ayyuka guda biyu game. Wallahu, alhali Ubangiji, mukhrijun, mai bayyanar da ma kuntum taktumun, abin da kuka kasance kuna boyewa na. Bayan wannan aya ta shiga tsakani, sannan Ubangiji ya ce faƙulna, sai muka ce ga su waɗanda suka yanke naggen, idribuhu, ku bugi wannan mataccen, bi ba'dha, da wani sashe na naggen. Ubangiji ya ce kadhalika yuhyillahu al-mauta. Ubangiji yana magana da waɗanda suka halarci yankan naggen ko kuma waɗanda suka halarci saukar ayat. Ubangiji ya ce sai wannan rayuwar tar rayu shi wancan mataccen. To kadhalika yuhyillahu, kamar yadda Ubangiji ya rayar da wannan mataccen, to Ubangiji ke rayar da almauta matacci duka. Wa yurikum, kuma Ubangiji yana gwadar da ku ayatihi, ayoyi nai, la'allakum ta'qilun, ko cewa hankulanku za su kammala, sai ku yi aiki da abin da hankali ke hukuntawa. To tahlilin waɗannan ayoyi, wa idh qataltum nafsan ismuhu amil, Sunan wannan rayuwar wanda aka kashe din an ce suna ne Amilu, mansubun bi mudmarin kama marrat nadha'iruhu. Wa idh ɗin nan shi ma wurin nasba yake kenan, taqdiri wadhkuru idh qataltum nafsan, kamar yadda tamkoki ne suka shuɗe, wa iz wa iz wa iz. Wal khitabu, zancen ana yi ne na lil yahudil mu'asirin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da Yahuda wanda yake suka yi lokaci da Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Ubangiji ya ce wadhkuru idh qataltum nafsan, ku tuna sa'ad da kuka kashe rayuwa, alhali waɗanda suka kashe suna can kakannin suna. Wa isnadul qatli wat tadaru'i ilaihim lima marra min nisbati jinayatil aslaf ila al akhlaf. Wannan jingina kashin da aka yi gare su da kuma jingina laihi kuma ga wanda ba mai shi ba da aka yi gare su, to ta hanyar jingina laifukan magabata akan majirkinta. Idan mahaifinka yi laihi kuma ka gamsu da abin da yake yayi daidai na, sai a ce kai ma kayi. Kaga sun gamsu da abin da Yahuda wanda suka gabace suka yi. Tawbihan wa taqri'an, dun zargi da ƙwanƙwasa ga su waɗannan kafiran na Yahuda wanda ke magana da Annabi alaihi salatu wassalam. Wa takhsisuhuma, keɓanci alqatl wa tadaru'u bil isnadi duna ma marra min ihanatihim, kuma bayan abin da ya shuɗe na walakancin da suka yi ta yi can baki, an kama jingina ayyuka ga waɗanda suka shuɗe. Wa idh qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum. An san waɗannan da ke magana lokacin Annabi alaihi salatu wassalam ba mutanen Musa na ba, amma sai aka ce wa idh qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum. Amma da aka dawo wajen alqatl wa tadaru'u, sai aka ce wa idh qataltum nafsan. To wannan keɓancewar da aka wa waɗannan abubuwa guda biyu, li zuhuri qubhil qatli, saboda mai bayyanar munin kashi, sai aka jingina shi ƙarar zuwa gare su. Wa isnaduhu, da kuma li zuhuri qubhil qatl wa isnadihi ila al-ghairi, kai aika aika ta kashin kai, ka san kai na kuma ka jingina shi zuwa ga waninka. Kaga zalunci biyu, kashin kai mummuna, sannan jingina laifi ga wanda ba yi ba kuma mummuna. Abinda an ma'ana kenan ayar, uzkuru waqta qatlikum an-nafsal muharrama, ku tuna lokacin da kuka kashe rayuwa wadda aka haramta ku kashe ta. Fadara'tum fiha, fihi idghamu ta'i fil asli fi dali, asli fatadara'tum fiha, sai aka shigar da ta cikin dalun, sai aka ce fadara'tum fiha, sai kuka kama husuma, ay takhasamtum wa tadafa'tum, sai kuka kama husuma kuna tunkuɗe ne wannan al'amari game da sha'aninta, wanga ya ce wannan na, wannan ya ce wannan na. Fiha fakana kullu wahidin yadfa'u an nafsihi, suna sa faka anna, amma fakana shine sawaba. Fakana kullu wahidin, kurina na masu ɗab'i, kullu wahidin, kowane ɗai daga cikinku ya kasance yadfa'u an nafsihi, yana tunkuɗe kashin daga kai ne, ya ce ba shi yayi ba. Wa yuhilu ala sahibihi, amma wa yuqbilu alaihi ala sahibihi, wa yuqbilu bil qatl ala sahibihi, sai ya kama huskantat dan uwa ne da wannan kashin, ba ni na ba amma kai na. Idan da kace ba kai na ba an huta, to amma kuma ka kuma cewa wani na, kaga aika aikata yawa. Wal jam'u, jam'in da aka yi fi qataltum, aka ce wa id qataltum li wujudil qatl fihim, saboda an samu kashi daga cikin su, alhali ko ba dukkanin su suka yi kashin kai ba, amma sai aka cewa sa'ad da kuka kashe, saboda sa'ad da wasu suka yi kashin cikin ku amma kuka ki bayyanawa, ashe ku kuka yi kashi. Wallahu, Ubangiji, mukhrijun, lalle muzhirun, mai bayyanar da ma kuntum, abin da kuka kasance, taktumuna, kuna boyewa na, min amriha, na al'amarin ita wannan rayuwa. Ay muzhirun lima taktumunahu, lalle Ubangiji mai bayyanar da abin da kuka ɓoye na, la mahalata, babu makawa, saboda hikayar hali aka yi don shi aka ce wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, lalle zai bayyana, ba a wada bayyanawa ba, amma munan yanzu da ake ba labari an riga an bayyana. Wa inna ma u'mila mukhrijun, an aikatar da mukhrijun, ismul fa'ili ya amalu amala fi'lihi ga ka'idar Larabci. Zan iya cewa yadda nake cewa Zaidun yadribu Amran, haka nake cewa Zaidun daribun Amran al'ana aw gadan, bi sharti an yadulla ala al-istiqbali aw al-hal. Dole na yazan yana gwadin hali ko kuma inda aka fuskanta, amma kada ya zan ma'ana amsi, ban cewa Zaidun daribun Amran amsi, bai yiwa don bai aiki irin wannan, sai dai Zaidun daribu Amrin in raba. To wannan na samu in faɗi abin da zan cewa. To kenan An ce kuma wallahu mukhrijun, ma maf'uli na ga mukhrijun, kaga an aikatar da mukhrijun. To abin da ake son a gwadi nan hikayatu halin madiyatin, hikaya ta aka yo ta halin da yake ya riga ya wuce lokacin da suka yi wannan aika aika. To wallahu yuzhiru ma kuntum taktumun, ai Allah zai bayyana da abin da ku kasance kuna boyewa, amma ba a wada bayyanawa ba, daga baya sai Allah ya bayyana. Wal ma'ana yukhriju, yukhriju ma'anahu yuzhiru ma kuntum taktumun, wa in kana fi zahirihi annahu bi ma'na al-madi, bil ma'na al-madi, idan ko da yake ga zahiri ne yana da gwadin ma'anar da yake ta riga ta wuce, illa annahu fi ma'na al-istiqbal, ma'ana ta istiqbal, wallahu mukhrijun ay wallahu yukhriju, Allah zai fitar da ya bayyanar da abin da kuka kasance kuna boyewa. Wa kalbuhum basidun dhira'ihi bil wasid, to iri ne na basidun dhira'ihi, zira'ihi maf'uli na ga basidun, amma hikayatu halin madiya. Shi yasa ya ce illa annahu fi ma'ana al-istiqbal. Qala Ibn Malik ka fi'lihi ismu fa'ilin fil amali in kana an mudihi bi ma'zili. Lalle ismul fa'il yana aiki irin aikin fi'ili ne, amma da sharaɗin idan ya sha bamban daga mali ne, ya koma nesa. In bai gwadin madi kenan yana gwadin hali ko istiqbali. Wa hadha Shaykh Abdullah ya ce wannan huwa awwalul qissati, cewa wa id qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun shine farkon kissa. Ukhira, sai dai an jirkinta shi aka bar shi sai ƙarshen kissar. Li'anna al-gharad al-aham inma huwa dhabhu al-baqarati lil kashfi an al-qatil, saboda abin da yake shine manfa wanda an mahi muhimmanci to shine yanke naggen domin a bayyanar da wanda ya kashe, shi yafi komai muhimmanci. Sai aka ce to wadhkuru iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, sai aka gabatar da wannan saboda huwal gharadul aham, shi yafi komai muhimmanci, bayyanar da wanda ya aika aika, ba kashin adda muhimmanci ba, bayyana shi shine ka gwadin ayar Allah. To bayan an yi wannan sai aka jinkirta. Na'am, haka al'amari yake, lalle huwa awwalul qissa, wa huwa awwalul qissati kama yunbi'u anhu ad-damiru ar-raji'u ila al-baqara. Dun ciya fa qul nadribuhu bi ba'dihha, lamirin gana koma ma kuma inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. To ka san ko wannan lamirin da a cikin idribuhu bi ba'dihha zai koma ma farkon kissa, to ashe ko shi a farkon kissa wannan wa id qataltum nafsan, tun daga gaba ɗaya nagin zai koma ma lamirin. Kama yunbi'u anhu ad-damiru ar-raji'u ila al-baqara, kenan abin da at-taqdiri kamar dai Ubangiji ya ce wa id qataltum nafsan, ku tuna sa'ad da kuka kashe rayuwa, faddara'atun fiha, kuka kama jingina laihi ga waɗanda ba su sun kai aikin ba game da sha'anin ita wannan rayuwar. Fa qulna, sai muka ce gare ku izbahu, ku yanke baqaratan nagge. Bayan mun ce ku yanke nagge, to fadribuhu, ku buge ta, ku bugi wannan rayuwar bi ba'dha, wato da sashin wannan nagge. To wannan shine yadda kissar ta gudana. Summa bayan wannan Ubangiji zakara ya ambaci alqatla kashin, bayan an farkon kissar an ambaci naggen, sannan aka ce wa idh qataltum nafsan mubalaghatan fi tawbihihim. Idan ka diba kamar an samu hauhawa, sai da aka ce ka diba waɗanda suka wa Musa kaza, suka kama yi tambaya ta ta'annuti, ƙarshe sai aka ce ku tuna sa'ad da kun kai kashin kai. Kaga idan ka diba an fara musu da laihin da a ƙarami, sai aka ambaci babba. Ana wannan yana da yawa cikin littafin Allah. Wani lokaci za a faro daga ƙarami a yi ƙasa, wani lokaci za a fara daga ƙasa wato a yi sama, daga ƙarami wato a yi sama, wata lokaci a yi daga sama a yi ƙasa, kamar irin su washarahu bi samanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin, bal dawi subhin bal naharin nasikhin ayatuhu layla shukuki zurradi. Yana da yawa cikin larabci. Wa inna ma ghayyirat tartib, kenan an canza tartibin jerin ayoyin inda hikayati gun hikayar su, litakriri tawbihi, don a kwankwamta zargin nasu, wa tasniyati taqari'i, kuma a koma maimaita kwankwasar da ake musu. Saboda idan ka diba, idan da an faro ayoyin daga farko aka ce wa id qataltum nafsan fadara'atun fiha, har aka kai ƙarshen faqul nadribuhu bi ba'dihha, to zaka ga laihi guda na ake magana. Amma yanzu da farawa inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, sai aka fara da sun ce atattakhizuna huzwan, ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Sannan suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, ya ce innaha baqara la faridun wala bikrun awan. Ya koma da ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, Yace safra'u faqi'un launuha, inna Allah ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, innal baqara tashabaha alaina. Za ka kama ganin lehukka lehukka lehukka, ko wani laihi na zaman kai ne. Sannan aka ce kuma wa iz qataltum nafsan, kaga wani laihi na aka kuma ambatuwa daga baya. Saɓani inda an je rumi kissar don fa inna kulla wahidatin, saboda kowane ɗai min qatlin nafsil muharrama, na kashin rayuwa wadda an ka haramta, wal istihza'i, da izgilin da suka yi bi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da izgilin da suka yi wa Musa alaihi salam, wal iftiyati ala amrihi, da kin yin aiki, kucce ma umurni ne, ya ce ikaza, ya ce faf'alu ma tu'marun, ko aikata abin da aka umurce ku, amma sai da suka ci gaba da tambaya. To kaga kowanne ɗaya daga cikin waɗannan, wa tarkil musara'a, rashin yin rigangantu, ilal imtisali bihi, da yin abin da ya ce musu, jinayatun azimatu, kowane daga cikin su laifi na mai girma, kuma haqiqatun bi an tun'a alaihim, kowace ta cancanta a yi musu kuka akan ta. Walau hukiyatil qissatu ala tartibil wuqu'i, da a ce an jero qissar yadda take, yadda ta abku, a fara da wa iz qataltum, to lama ulima istiqlalu kullin min habi ma yakhussu min at-tawbih, da ba za a iya sano keɓanta kowane ya zan yana zaman kai ne ya cancanci zargi ba, saboda za a gami kissar sai a ce an zarge su a kanta, amma yanzu zargin ya zan ɗai bayan ɗai, ɗai bayan ɗai. Wa huwa ash-shaykh Abdullahi ya ce i'tiradun bainal ma'tufi alaihi wal ma'tuf. Wannan wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha, to gittawa na tsakanin abin da ake hadawa da shi da wanda aka hada shi da shi, saboda an ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun, sun yanke ta. To mi ke bi mai? Fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai wa idh qataltum kaga shiga tsakani. Wa huwa fa qul nadribuhu shine zancen Allah madaukakin sarki. Ubangiji ya ce fa qulna, sai muka ce idribuhu ayil qatila, ku bugi shi wannan da aka kashe din, bi ba'dihha ayya ba'din kana. Wannan tafsiri shine mafificin tafsirai duka, don shi Sheikh Abdullahi ya gabata sai ya ce ku bugi wannan mataccin da sashin nagge, kuma kowane irin ba'ali na naggin kuka samu, idan kun ga dama halshinta, idan kun ga dama fatarta, in kun ga dama kashinta, in kun ga dama tsokarta, duk abin da kuka dama ku buga. Fa inna fihi mu'jizatana, akwai aikin mu cikin wannan sashin. Ayya ba'din kan wakila, don shi Sheikh Abdullahi kashi da siga ta rauni, saboda waɗannan kauluka daga Isra'iliyat na aka samu su. Yace an ce bi asgaraiha, abin da al-asgaran al-qalb wal lisan. Wasu suka ce an ce a ɗibe halshi da zuciyar sai a bugi shi wannan mataccen da su, saboda babu wata gaba daga cikin gaɓoɓin ɗan adam waɗanda suka yi darajar zuciya da halshi. La tu'jibannaka min khatibin khutbatun hatta yakuna ma'al kalami asila, innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Al-lisanu wal fuad ba abin da ya darajar su. Wakila aka ce bi fakhdhi hal aymani, fakhizu yana da lugogi guda huɗu, ana cewa fakhdhu, ana cewa fikhdhu, sannan ana cewa fakhidhu, sannan ana cewa fikhidhu. An yi ta wannan, yana da lugogi guda huɗu, don haka duk yadda ka karanta shi wuya gare ka yi kure. Bi fakhdhi hal aymani, da ka tattara ta amma ta dama, an ce shi aka buge ta da shi. Kauli na biyu kenan. Wakila bil udhuni, an ce da kunne, amma ƙashin da aka aza ginin kunne aka yi nai, wanda yake sun ce duk wanda aka buga ga wannan wurin wuya gare shi ya rayuwa. Sai aka ce to a ɗibe shi shi na wannan dabbar sai a bugi wannan mamacin da shi. Wakila bi ajbi zanabiha, an ce a'a da ƙashin da aka gina halittar ɗan adam akai ne, wanda yake yana baina alyataini, tsakanin uwan biyu na mutum biyu, yana nan ƙashina wanda yake yana da tsini, da gare shi babu wani abu sai wannan tsakanin mararrabat. To shi suke ce ma ajbud zanab, an ce da shi aka bugi wannan mataccen, ana bugu nai sai ya tashi. Da dai sauran maganganu waɗanda malamai suka yi ta yi, amma dai na farko cewa bi ba'dha ayya ba'dhin kana to yafi. Kuma babu wata fa'ida cikin waɗannan aqwal dun da akwai su da Allah ya faɗa. To sai Ubangiji ya ce faqul nadribuhu bi ba'dha, don shi Sheikh Abdullahi ya kawo su da siga ta rauni saboda ƙarfin waɗanda suka faɗe su. Yace to wa fil kalami hazfun, cikin wannan magana akwai shafewa. Lokacin da muka ce idribuhu bi ba'dha faduriba, sai aka bugai, fa hayya, sai ya rayu, faqama, Sai ya miƙe tsaye, wa audajuhu tashkhabu daman, alhali jiyoji ne na balcin jini. Wa qala, ya ce qatalani fulan wa fulanun libnai ammihi, ya ce wane da wane ƴaƴan ƙanin uba ne ko kuma yayan uba ne suna su kai mai wannan aika aika. Summa mata, take kuma sai ya mutu. Fahurima almiras, sai aka hana musu gado, wa qutila, aka kashe su. Wa inna ma hukiya al'amru bizabhi an Musa alaihi salam. Idan muka diba wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, aka yi hikaya, amma nan sai Ubangiji ya ce qul nadribuhu bi ba'dhiha. Shan an yi hikayar cewa Musa ya ce Allah na umurta ku, nan kuma sai aka jaye Musa, sai Allah ya ce fa qul nadribuhu, alhali kuma bi wasiɗati Musa, ma annahu min Allah azza wa jal, tare da cewa ko can azzabu din ai min Allah, daga Allah na, kal amri bid darbi, kamar irin wannan, lima anna jinayatihim, saboda aika aikar da suka yi ta yin laifuka da suka yi, kanat bi muraja'atihim ilaihi alaihi salam, zuwa kai ka wanda suka kama yi inda Musa, nan laihin yake. Sai Allah bai ce mu muka ce ku yanke ba, sai muka ce wa iz qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum. To idan da ba a ce haka ba, ba iya gano wannan kai kawun da suka yi, don ba za su zo inda Allah ba su ce ma Allah wace iri ta, amma za su iya zuwa inda Musa. To wannan yawon da sun haka mai, sai aka jingina wannan umarnin zuwa ga Musa, sai wannan laifukan nan suka bayyana, suka fito ga hili. Kanat bi muraja'atihim ilaihi alaihi salam wal iftiyati ala amrihi, da kuma rashin yin aiki da umarni ne, wato ra'ayin da Musa alaihi salam ya umurce su akai ne. Qala ta'ala, sai Ubangiji ya ce mukhadiban, yana mai magana, yana mai mukhadaba, yana mai zance da man hadara, waɗanda yake sun halarci ihya alqatili, rayar da wannan matacce. Shine kauli na farko, kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Sai Ubangiji ya mukhadaba da waɗanda annan. Au kauli na biyu, mukhadiban man hadara nuzul al-aya, Ubangiji na magana dai da waɗanda suka halarci saukar aya gun Annabi alaihi salatu wassalam, ko da ko ba su wurin, wato Yahudawan wannan lokaci, saboda suke musu ba muminai ba. To sai Ubangiji ya ce kadhalika yuhyillahu al-mauta, lalle irin yadda kuka ga wannan ya tashi, to tamkar hakan ga yuhyillahu, Ubangiji ke rayar da al-mauta, wato matacci. Wa yurikum ayatihi, kuma Ubangiji yana gwadar da ku ayoyi nai, ai da la'ila qudratihi, abubuwan da ke gwadin kammalallin iko nai. To wa mahallul kafi, bagirin kafu ɗin ga nasbun, lalle nasba, wurin nasba yake. Sifatu masdarin mahzufin, sifata ga wani masdari wanda aka shafi. Abinda at taqdiri fahayya, sai shi wannan mataccen da aka buga sai ya rayu. Ihya'a, ihya'an, rayuwa. To kafin ɗin nan ma'ana ta mislu, fahayya ihya'an misla ihya'il mauta, sai ya rayu rayuwa irin rayuwar da ake tayar da matacci a kanta. To Ubangiji yayi wannan la'allakum ta'qiluna al-murada minkum, ko da cewa za ku hankalci abin da ake nufi da ku. Fata'lamun, sai ku san haƙiƙa annal qadira, mai iko, ala ihya'i nafsin wahidatin, akan rayar da rayuwa guda, qadirun, mai iko na, ala ihya'i nufusin kathiratin, akan rayar da rayuka masu yawa. Fatu'minun, sai ku imani. Yana daidai da zancen Allah madaukin sarki, wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Kahiri na cewa shin idan ni mutu wai da sannu za a koma fitar da ni ina rayayye? Sai Ubangiji ya ce awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. To shi bai tunanin cewa mun halicce shi gabanin yanzu din, kuma alhali bai zan komai ba. Wani na yi wuya in a jingina a ce akwai mai wuya ga hankali. Samar suwa ta himayarwa wuya. Baka mamakin yanzu ka kai tsohuwar motar ka kamfanin mota ka ce da turawan da ka yin ta ka ce suna imishe ta daidai, don ka san a ta farko ya yi wahala in akwai wahala gare su bisa ga gyara ta, ba abu na mai wahala gare su ba. To balantana Ubangiji madaukakin sarki. Don shi Ubangiji ya ce to ba shi tunani, duk duniya ta taru ba za ta iya raddi irin wannan raddi ba. Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Sai Ubangiji ya ce fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya. Na rance da Ubangijinka, kadiba girman Annabi alaihi salatu wassalam, fa wa rabbika lanahshurannahum, wallahi duk zan tayar da su gaba ɗaya. Sannan summa lanuhdirannahum, kuma wallahi za mu halartar da su haula jahannama, Gehen jahannama jisiyan suna gurhane. Kadiba kana gani irin yadda ake nuno idan za a wa mutane hukunci na yankewa, kana gani da aka kawo su gurhane suna jiran mai ka tsakaninsu. To haka za su tashi gehen jahannama walaƙance. Allah ka samu ko muna cikin inuwa, cikin inuwoyin Ubangiji wannan lokaci. Don hakan ga lalle Ubangiji zai tare da su. Wannan aya tana daidai da irin wancan. Summa lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala rahmani itiya. Sannan a tace a ɗebe masu tsaurin kai. Idan aka ɗebe waɗanda suka fi, sannan Ubangiji ya ce mu ne mahi sani ga waɗanda suka cancanta su ƙonu da wutar da yake tafe ta wasunsu. Summa lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Sannan Ubangiji ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Yini na mai tashin hankali, da fatar Allah ka ƙarshe mu. To kaga wannan ƙarara waɗannan ayoyin suna gwadin cewa mai hankali ya san cewa lallai za a mayar da shi. La'allakum ta'qilun almurada minkum, cewa lallai za a mayar da ku ai muku hisabi. Man yuhyi al-idama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Duk halitta Allah ya san abite zai mayar da abitai. Wa qad istadalla malikun, al-imamu Malik ya kafa dalili rahimahullahu, Allah shi jin kai gare shi, ya kafa dalili bima taqaddama da abin da yake ya gabata min qaulil qatili, na zancen wanga da aka kashe, wa qatli qatilihi, da kashe wanda ya kashe shi. To ya kafa dalili ala sihhatil qawli fil qasamati bi qawlil maqtul, akan cewa lallai zancen wanda aka kashe lausunna za a yi amfani da shi fil qasamati ga alqasama. Za mu bayanin abin da ake ce ma qasala, li'annahu la yakzibu fi hadha hal, saboda lalle mamaci wuya garai shi ƙarya lokacin da yake tattalin rayuwa na tattalin hita. Don haka duk abin da ya faɗi to ya zama lalle gaskiya na. Don shi Ubangiji ya ce wala yastitawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an. Saboda wanda yake zai mutuwa duk abin da zai faɗi zai faɗi na gaskiya. Ubangiji ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Kaga zai nemi a jirkinta mai ko da lokaci dan cito na. Kaga wanda zai mutuwa bai ƙarya. To don hakan ga kenan qauluhu lawsun, abinda ake ce ma al-lawsu qarinatu halin tadullu ala sidqil mudda'i, wata ƙarina ta hali wadda ke gwadin wanga da yayi iddi'ai yayi ƙara to lalle yana da gaskiya. Don hakan ga zaka iya kai ƙara ka ce lalle wani ya kashe ma dan uwa, yan ka ce dummi, sai ka ce yana isa mai jini na fita cikin jiki nai, amma ya ce mini wani na yi min haka. To wannan zancin nashi yana ƙarfafar da tuhuma, sai a zo a aikatar da abin da ake ce ma alƙasama kamar yadda za mu gani. Don shi al'imamu Malik ya kafa dalili da wannan, ya ce zance ne cewa da mi inda kula ne jini na na gunwa ne, ya ce to lausunna yadda yana amfanar da tuhuma mai ƙarfi. Li'anna shar'a man madha, saboda shari'ar waɗanda suka shuɗe to shar'un lana min al-anbiya'i, na annabawa, bima akhbarana nabiyuna alaihi salam, game da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana anhum, game da su al'ummomin da suka gabata, to shar'un lana, shari'a ta gare mu, illa ma bayyana naskhahu, sai fa abin da annabi ya bayyana da cewa an shafe shi, to wannan kan bai cikin shari'o'in mu. Sai dai wal jumhuru ala khilafihi, mafi yawan mallamai ba akan haka suke ba. Wa hadha sarihu mazhabi Malikin, wannan kuma bayyanannen abu na cikin mazhaban Malik fi masailihi kulliha, ga mas'aloli ne duka. To abinda ake ce ma alƙasama, saboda shine na farko wanda muka gamu da shi, za a abuna mai faɗi mai yawa wanda yake da abin mu miƙe da satukan mu mu yi ta yi, muna iya ɗaukar sati 4 ko 5 muna yi ne, amma za mu dibi wani abu mai muhimmanci saboda a ɗebe kewa da shi. Wato alƙasama ga luga ana amfani da shi cewa suna na masdari. Kana cewa a ƙasama fulanun iqsaman wa qasamatan, rantsuwa kenan. Alƙasamatu bi ma'anar yamin, rantsuwa. Sannan ana amfani da alƙasamatu ana nufin aljama'atu yuqsimuna ala haqqihim wa ya'khudunahu, mutanen da za su taho su yi rantsuwa domin su kwaci wani alhaki nasu. To.
Ana ambaton su waɗannan jama'ar a ce musu alƙasamatu kuma. Na biyu kenan. To amma alƙasamatu, abinda ake ce makasama shi kuma ga istilahi na fuqaha'u, hiya aymanun, rantsaitsaina, ya halifuha awliya'ul maqtul, waɗanda yake ma'abuta jinin alhaƙin wanda aka kashe, magadanai ko kuma ƴan uwa ne na ƙudda ko kuma ƙabila tai wa hakaza, za su iya rantsuwa. Amma dai ƙaulin da ake akai nai, waɗanda ke gado, sannan da sauran waɗanda suke suna cikin jini nai, suna ƴan uwa nai, wanda yake da abin babu wane to wane zai iyawa, da babu wane wane zai iyawa. Don hakan ga zaka iya samun wane na hana mu wane gado, da babu shi da wane na. To rantsaitsan da suke yi, wa yastahiquna biha fil amdil qawada aw diyat ala khilafin. Rantsaitsan da za su yi guda 50, saboda akwai rantsuwa da ake yi guda 50 cikin abin da ake cewa alƙasama. Idan suka yi waɗannan rantsaitsai ɗin, to za su cancanci lallai a kashe musu wannan da suka yi rantsuwa cewa shi ya kashe musu ɗan uwa, amma akan saɓani akan wannan, ko kuma a ba su diya. Mafi yawan mallamai akan cewa lalle kasama diya gare ta ba a ramu, saboda tuhuma take amfanarwa. Idan ka yi rantsuwar kuma dai ba za ta shuɗe daga tuhuma ba, don ba a yi gabanka ba. To shine ga istilahin alfuqaha'u, al-aymanul mukarraratu fi da'wal qatl yuqsimu biha awliya'ul qatil li isbatil qatl ala al-muttahami. Su yi rantsuwa domin su tabbatar da kashi akan wanda ake tuhuma. Kun samu an kashe muku dan uwa, to sai ga wanda kuke tuhuma. Idan kuka zo sai a ce hakamal qadi bil qasama, alƙali zai yi hukunci akan ƙasama, sai ya sa ku yi rantsuwa akan ƙaulin cewa ku ma'abuta alhaƙi ku za ku fara rantsuwa. Sai ku yi rantsuwa, idan akwai adadin mutum 50 cikin ku su za su yi. Idan ba su kai haka ba, za a rabe rantsuwa yadda za ta kai wa guda 50 dai. In mutum uku na haka za a rabe ta dai 17 bakwai, sai a yi jabrin kasri. To idan an kai waɗannan rantsaitsai, kuka rance da Allah shi ya kashe muku ɗan uwa, to ga ƙaulin da ya ce sai a diba a gani kashi na ganganci, ƙaulin da suka ce za a yi alƙawar ƙisas, sai a kashe shi. Ƙaulin da suka ce a'a, ba za a yi kashi ba, sai a bada diya. To ga ƙaulin da suka ce a'a, wanda aka tuhuma shi zai yi rantsuwa, to idan ya kasa rantsuwa to zai bada diya. Amma idan bai yi rantsuwa ba, wato idan ya kasa rantsuwa zai bada diya, idan ya rance babu diya. Za mu faɗi abin da dalilin wannan. To idan aka yi wannan, wa amma an ahkamiha, hukumci hukumcin ita kasama, fa innahu yasbutu biha fi qatl al-amdi al-qisas. Lallai sakayya a kashi wanda ake tuhuma da kashi shi ke tabbata, amma ga kashi na ganganci, awidiyatu, ko kuma diya, ala khilafin, akan saɓani, bayin ahlil ilmi, gum ma'abuta ilimi, fi zalika, game da wannan. Ya zo cikin Almughni ya ce annal awliya'a, lalle ma'abuta jini waɗanda an ka kashe ma ɗan uwa, iza halafu, idan suka yi rantsuwa 50 yamina, to istahaqqul qawada, lalle sun cancanci a kashe musu wanda ya kashe musu ɗan uwa, sakayya kenan. Iza kanat da'awa amdan, amma idan ya zamanto abinda ake iddi'ai da ganganna, illa an yamna minhu mani'un, sai fa in an samu wani mani'i yayi hani. An zo an ce ku yi rantsuwa 50 wani na, sai aka samu rantsuwa 40 aka kasa tun hayewa, mani'i ya gita. Ko kuma wasu daga cikin auliya'ul maqtul suka ce su ba za su iya rantsuwa ba, an samu mani'i. Don haka shikenan wannan abin ya an samu mani'i kenan. An yi riwaya wannan daga Ibn Zubair, haka aka rawaito daga Umar ibn Abdul Aziz, kuma wannan shine zancen Malik, shine zancen Abu Thaurin, shine zancen Abul Munzir. Amma an yi riwaya daga Muawiya da Ibn Abbas da Al-Hasan da Ishaq, ya ce la tajibu biha illa diya, lalle diya kawai, ala ayyi halin, koda kun yi rantsuwa 50 wani na, to ba za a kashe shi ba, amdan au hada'an, kawai diya akwai. Abinda addalilin da annan suka ce liƙaulin Nabi alaihi salam, saboda zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam lil yahud, ga Yahudawa ce imma an tadu sahibakum wa imma an tu'dhanu bi harbin min Allah. Lokacin da watun Huwayisatu Ibn Mas'ud da shi da Abdullahi ibn Sahalin ana cikin wani fari, sai suka fita zuwa Khaibar. Lokacin da suka je Khaibar, to an yi sulhu tsakanin musulmai da Yahudawa. To sai shi Huwayisa sai ya daga ya bar Abdullahi ibn Sahalin. Ko da ya zo sai aka isko Huwayisa, to aka bashi labari cewa ai Abdullahi ibn Sahalin an kashe shi, an jefa cikin rijiya. Ko da ya zame shi ya isko shi cikin jini cikin rijiya. To ko da akwai Yahudawa kusa, sai ya sheƙa ya zo inda suke, sai ya gaya musu cewa lalle su suka kashe mai dan uwa. Sai suka ce billahi ma qatalnahu wa ma alimna lahu qatilan, mun rance da Allah ba mu muka kasai ba kuma ba mu san wanda ya kashe shi ba. To ya tafi da shi da mutum, dole sai ya dawo gida. Lokacin da ya dawo sai ya je ya gaya ma dan uwa ne Huwayyisatu, saboda Muhayyisatu da shi da Abdullahi ibn Sahal suka fita. To yana da dan uwa Huwayyisatu ibn Mas'ud. Sai ya tafi kuma aka to da Abdurrahman ibn Sahal dan uwan Abdullahi. Sai suka wuce suka je inda Annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin da suka je sai Abdurrahman ya tahi yin magana, don kaga shi a cikin damuwa an kashe mai dan uwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, babba shi fara magana. Sai Huwayisa yayi magana da shi da Muhayyisa. Daga baya sannan shi Abdurrahman din yayi magana. To bayan an yi haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, shin atahlifuna 50 yaminan, za ku iya rantsuwa rantsuwa guda 50 cewa wallahi su suka kashe muku dan uwa? Idan kuka yi wannan rantsuwar, fatastahiquna dama sahibikum, sai ku cancanci jinin dan uwanku, sai a biya ku. Sai suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya za a yi mu yi rantsuwa ga abin da ba mu na aka yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa ga Yahudawa, ya ce imma an tadu sahibakum wa imma an tu'dhanu bi harbin min Allah. Lallai in ku biya diyar wanda aka kashe cikin hauzinku saboda an yi sulhi, in ko ku san cewa ana sanar da ku cewar lallai akwai yaki saboda sulhi ya walwale kun yi zamba. Wannan shine asalin wannan abin. To ko da musulunci ya zo cewa jahiliya suna kasama, to da musulunci ya zo sai ya gyara ta, ya tabbatar da ita, dun ba za a bari jini ya tafi ga banza ba. Sai musulunci ya gyara ta, saboda tun ga jahiliya suna waɗannan abubuwan, lalle duk wanda yake shi yayi kashin nan, yayi yadda yayi rantsuwa da Allah ba shi yayi ba, to lallai ba zai shekare ba, za ya mutu ko shi halaka ko shi kaskanta, amma dai ba zai rayuwa shekara guda ba. To saboda haka sanadiyar gudun a kama zub da jinainai, saboda idan aka kashe muku mutum guda zai iya sa a shekara 10 ko 20 ana yaƙi. Sai suka fito da wannan rantsaitsai saboda tsare rayuka daga yaƙi-yaƙi. To wannan shi yasa suka ce ai Annabi alaihi salam abin da ya ce musu imma an tadu sahibakum, kaga babu alƙawat. Don shi nasu Ibnu Abbas suka ce lallai babu alƙawat, ko da awa amdan kai iddi'ai ko haɗa'an na, saboda abin tuhuma yake amfanarwa. Saboda haka kenan lallai in kayi rantsuwar wane na, to sai dai a biya diya, saboda zance Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce imma an tadu sahibakum wa imma an tu'dhanu bi harbin min Allah. Wa li anna aymanal mudda'in, masu iddi'ai rantsuwar da za su yi fa, inna ma hiya bi ghalabati dhanni, ai mafi ƙarfin zaton suna yasa suka yi rantsuwa, wa hukmi zahir, kuma da zahirin abin da sun gani, amma ba yaqini na ba. To don hakan ga bashi halalta, fala yajuzu ishaqatu dami biha, bai halalta a zub da jinin wanda ake tuhuma saboda waɗannan rantsaitsai, liqiyami shubhatil mutamakkinati minha, saboda ga shubhanan wadda yake ta tabbata cikin waɗannan rantsaitsai din nasu. Saboda haka akwai sharuɗa waɗanda ke sa a yi ƙasama. Hunaka shuruɗun labudda an tatawafar hatta na'mala bil qasama. Akwai sharuɗa waɗanda yake babu makawa sai sun cika sannan ake yin ƙasama, waɗannan rantsaitsan kenan. Ash-shartul awwal, sharɗi na farko, an takuna sammata shubhatun, lallai ya zamanto akwai wata shubha. Wa shubhatu allati yaqsiduha al-fuqaha'u an yakuna hunaka sammata lawsun. Abinda ash-shubhat da malaman fiqh ke nufi, ya zan akwai allausu. Mun ce qarinatu halin, wata alama wadda ke gwadin cewa lalle wani na shi ya kashe. Kila akwai kiyayya tsakanin wani da wani, akwai azazza.
Wannan ƙiyayyar da a tsakaninku, ko akwai ikirari, kayi hurucin cewa wallahi wani sai ya gani, an san da wannan. Ko a samu shahadatu adilin, a samu wani adili guda ya ce wallahi gaba garan ya kashe shi. Kaga shaidun mutum guda ba zai wadatar ba, amma ya zan lausun. Ko kuma a samu wannan mamacin kafin ya mutu ya ce da mi inda fulani, amma akan mazhaban Malik, banda sauran mallamai. To shi ake nufi da allausu. Don hakan ga wannan shubha tana da wato abubuwa surori daban-daban kamar yadda muka yi bayani. To shi ake ce ma sharaɗi na farko. Ash-shartu thani alla yu'lama al-qatil, ya zan ba a san wanda ya kashi ba. Fa in ulima al-qatil, idan an san ga wanda ya kashi, fala qasama inda izin, babu wasu rantsaitsai da za a tsaya ɓata lokaci a kansu, illa alƙali shi kamo shi mai hukuncin da ke dacewa da shi, bila khilafin, babu saɓani. An san in haɗa anna magana diya ake yi, in amdan na shikenan sai a yi alƙawat. Li'anna bi zuhuri alqatil yajibu alqisasu alayhi in kana alqatlu amdan aw wa udwanan, aw diyatu in kana khata'an aw shibha amdin. An san idan makashi wanda ya kashi ya bayyana, to dole in dai da ganganna shikenan sai a kashe wanda ya kashe. Idan ko kuskure na, ko kuma abin da yake yayi kama da ganganci, shekuwa kai da gudu ka buge shi da mota ko kan marai mugun mariyan mutu, to ana iya lissahi ne cikin shibhu amdin, to sai a kashe, he wato sai a biya diya. Ash-shartu thalisu, abin da an sharadi na uku, an yattafiqa awliya'ul qatil ala ijra'i da'awal qasama. Gaba ɗai ma'abuta wanda aka kashe ɗin su yi ittifaki akan gudanar da cewa lalle za su iya rantsuwa akan wannan, min gairi ikhtilafin bainahum, babu saɓani tsakanin su. Dan abin mu haɗu mu huɗu, mutum uku su yadda, guda ya ce shi wallahi bai iya rantsuwa, to shikenan ba maganar kasama. Sai alƙali ya je wajen bincike a kama wannan da aka tuhuma, a je a yi taimai abin ga ukuba mai dacewa da shi, hashi bayyanar da haƙiƙa ne abin da ya bayyana. In kuma babu wani lausi mai ƙarfi, saboda wanga da ya ce kila ya fi waɗancan ukun hankali, alƙali sai shi ta batu ne a je dai bincike, ko a bari akwai yau mutubular sara'ir, jini dai ba zai tafi ga banza ba, baitul mali sai ta biya diya fa. Tare da haka ba za a bari a ce ba a ba da diya ba. Ash-shartu rabi', sharadi na huɗu, inkarul mudda'a alaihi alqatla. Shi wanda aka yi ƙara shi musun kashi, ya ce wallahi ba shi ya kashe ba, to nan kan akwai ƙasa ma sai a dawo magana ran tsaitsai. Waɗanda suka ce masu ƙara za su fara rantsuwa sai su fara, waɗanda suka ce a'a, wanda aka yi ƙara zai rantsuwa sai yayi. Wa zalika zahirun la khilafa fihi, wannan abu na wanda an bayyane, babu saɓani ga wannan. Fa idza aqarra, amma idan shi wanda aka tuhuma yayi huruci fa, ya ce shi ya kashe, wajaba fi haqqihi mujabul qatl, abin da kashin ke hukumtawa to shi ke wajaba ga alhaki ne. In yayi iddi'a'in ni ni kashe shi da gangan, sai a kashe shi. In yayi iddi'a'in ni ni kashe shi akan kuskure, shikenan sai a magana diya. Wa zalika zahirun la khilafa fihi, li'anna al-iqrar sayyidul adilla, saboda babu wani dalili a gaban huruci. Ash-shart al-khamis, sharadi na biyar, an yakuna al-mawdi'u alladhi wujida fihi al-qatil mamlukan li ahadin. Dole fa wurin da aka samu wanda aka kashe din ya zan mallakar wani mutum na. Dole na sai ya zan gidanka na, ko barandar garkakkata, ko kuma gonakkata, wa hakaza. Kada isku gawa kawai ga dajin Allah wanda ba mallakar wani na ba, a ce kuma za a yi kasama da wa za a yi, sai ya zan wannan. Don hakan ga au fiye da ahadin, ba wurinka na ba, amma kai ka ɗauki kila gonan nan shekarar ga, ko kai ka kama shagon na haya, ko kai ka kama gidan na haya, to shikenan za a iya kasama. Au jama'atin mahdudatin, ko ya zamanto wata jama'a ta iyakakka, saboda wani gabri na jama'a shi su huwayisa da su muhayyisa, wato muhayyisa ya riska. Don haka sai ya zan akwai wasu mutane ayyananni. To idan idza lam yakun kazalik, idan ba a samu irin wannan ba, fala qasama, babu qasama ga wannan. Ash-shartu sadisu, sharadi na shidda, an yakuna kullum min al-mudda'i wal mudda'a alaihi mukallafan. Da mai ƙara da wanda aka yi ƙara din dole su zan mukallafai. Don hakan ga idan yaro ya isko an kashe mai wani jini nai, to ko da yana tuhumar wani babu kasama shi wannan yaro. Ko kuma Shi waɗanda watun za su ba da kariya, waɗanda su kuma ka cewa ba su sun kai kashi ba, waɗanda ake tuhuma, in yara na aka tuhuma, babu magana kasama. Shi mai tuhuma bai zama yaro, waɗanda aka tuhuma ba su zama yara, mai tuhuma bai zama mahaukaci, sannan waɗanda aka tuhuma ba su zama mahaukata. Wa hakaza, an san abin da ashuruɗu taklifi, wa kullu taklifin bi shartil aqali. To shine na sharɗi na shidda kenan. Don hakan ga idan bai zan ba su zan mukallafai ba, fala tusma'u da'awa min sabiyin wala majnunin. الشرط السابع شرطي na bakwai, an yakuna al-mudda'a alaihi mu'ayyanan. Dole ho wanda kake iddi'a'in yayi ma kashi, dole sai ya zan ayyana ne. In mutum guda na wane na, in mutum biyu na su wane na, in mutum uku na su wane na, dole sai ya zan muayyani, sawa'un kana wahidan aw jama'atan mu'ayyanatan. Fa inna da'awa fil qasamati ala ghairi mu'ayyanin. Kace dai wallahi garin gana, mutanen garin gana sun ka kashe ma mutum, babu ta'ayyini. Ka faɗi cewa awo mutanen garin gana, amma wani gida ko dawa dawa. To idan ya zamanto wannan, fala tusma'u, ba za a yi ba. Falau kanat ad-da'wa masalan ala ahli madinatin aw mahallatin aw wahidin ghairi mu'ayyanin, wallahi dai wani na, amma wani na wai ba san shi ba, babu ta'ayyini. Ko wasu mutane na suwa na, wallahi ban san su ba, amma dai mutane na sun haka shi, duk na ga an so kai nan, sannan na ga alamun bugu, ba mutum guda na kan ga aikin ba. Babu wannan, babu maganar kasama ga irin wannan. Aw jama'atin minhum bi ghairi a'yanihim, wasu jama'a na amma babu ainin su, lam tusma', ba za a saurari wannan ba. Wa haza, wannan shuruɗu da muka ambata, ma zahaba ilaihi al-imam Shafi'i wa Malik wa Ahmad, duk waɗannan malamai akan wannan suka tafi. To sannan bayanin kasama abuna mai faɗi, malamai sun yi zantuttuka, wannan mun yi shi na ikhtisara. Sheikh Abdullahi ya ce wastufida min al-qissati husnu taqdimil qurbati. Lalle an umfano yana da kyau a gabatar da wata ibada gabanin bida, saboda inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Ka samu lokacin da kake da wata buƙata ga Allah, sai ka samu wata bisa ka yanke saboda Allah, ko ka samu wata hidima ka yi, ko ka tashi kai wasu nafilfili, ko ka ɗauki tabza ka in baka da komai ka yi salati ko istighfari, ka samu dai wata ibada wadda za ka gabatarwa kafin bida. Ala talab, kamar yadda sun mutane sun sani, in suna neman aure ga gida, suna ɗan zagayawa su isko abokan uba da makusanta nai da ƙannen ita wadda suka so, suna ɗan yin wani abu kafin ma su zo ce suna son ta. To haka na in kana da buƙata ga Ubangiji, to yana da kyau ka yi fadanci ga Allah, ka yi wasu abubuwa, bayan in ka ƙare sai ka gitta ma Allah su, ce Allah don kaza da ni, in ka yi shi don shi, ina roƙon ka biya min bukatata, wa hakaza da makamantan waɗannan abubuwa. Sannan wasu tufi da minal qissati ta'alimul ibadi tarka tashdidi. Sannan cikin wannan kissa an amfano sanar da bayi cewa lallai su bar tsanantawa a kansu, akan kansu, fil umuri, cikin al'amura. Kissa gana gwadin haka nan, duk da sun ka tsananta ma kansu, mi sun ka samu? Wahala. Sannan wasu fi da min alqissati musara'atu, an amfano riganganto ila imtisali awamirillahi min ghairi taftishin, take a sadar da abin da Ubangiji ya umarni a sadar ba tare da bincike ba, wala taksiri su'alin, kuma ba sai an yawaita tambaya ba. Wannan kissa na amfanar da wannan. Sannan wa anna man arada ihya a qalbihi bil mushahadati falyumit nafsahu bi anwa'il mujahadat. Wastufida min al-qissati aidan. Sannan an amfano cikin wannan kissar anna man arada, duk wanda ya muradi ihya a qalbihi, yana son shi rayar da rayuwa tai, bil mushahadati, da halarto ni'imomi na Ubangiji, yana son wannan, da kuma halarto girma na Ubangiji, da halarto azaba ta Ubangiji. Al-mushahada, ya zan baka ganin komi in ba Allah ba. Idan kana son wannan, to falyumit nafsahu, shi kashi rayuwa tai, bi anwa'il mujahadati, da nau'uka na ƙoƙarci ƙoƙarci. Dole na sai ya zamanto musiba na hwaɗo ma wanda zaka halartowa Allah, sai ka zan kana da wannan mujahada. Ni'ima na taho ma Allah, duk abin da ya faru gare ka baka ganin kowa sai Allah. To idan ka samu wannan, to zaka samu mushahada.
Shi ko annuri na Allah zai sauka cikin zuciyarka. Magana ta mai yawa wadda yake za mu yi ta sati mai zuwa, sai ta zan hida ga sun makasat qulubukum. Abin da yasa an ka amfani wannan, don inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara. Wai an gano cewa kashe naggi da aka yi shi ya zan sila ta rayuwar wanga mataccen. Ashe sai an kashe wani, wani ka rayuwa. Don haka sai ka kashe rayuwarka ga ta zahira, sai ka gyara rayuwarka ta baɗina, saboda ka amfana da Annabi alaihi salatu wassalamu zahiran wa baɗinan. Idan ka sa sutura irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sawa, ka amfana da Annabi zahiri ne. Idan ka kama tafiya irin yadda Annabi ke yi, ka amfana da shi zahiran. Amma annurai waɗanda ke sauka cikin zuciyar Annabi alaihi salatu wassalam, waɗanda yake kullun tunani ne na ga Allah, to wannan daɗin za ka amfana da shi? Ba za ka amfana da shi ba sai ka kashe rayuwarka kamar yadda ya kashe rayuwa ta yi. Muna koyi da Annabi alaihi salatu wassalam wuraren abubuwa da dama, amma wajen nisantar duniya ba mu koyi da shi, kamar dai abubuwan nan ba sunnata ba. Don hakan ga insha Allah nan za mu tsaya, sai dai abin da ya shahi almujahada da almushahada insha Allah zai zama shimfiɗa ga karatunmu na wani sati. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa muna, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe muna, shi shafe cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.